الخوف والجوع ونقص من الأموال ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
نعم.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu kai tsaye da waɗanda za su kalle mu ko su saurare mu ta kafofin yaɗa bayanai na zamani. Kuna kallon mu da sauraron mu ne daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin marigayi Alhaji Ahmadu Haruna. Alherin Allah ya kai mishi, yalwata kabarinsa, ya sanya haske da ni'ima a ciki, inda aka fi sani da Masjid Umar bin Khattab da ke nan Federal Locus a fadar jihar Gombe, inda muka saba gabatar da karatuttuka na addinin Musulunci, musamman a irin wannan kwanaki na Ramadan, wanda mun ɗauko tarjamar ma'anonin Alƙur'ani mai girma, wanda yau muna 13 ne ga watan Ramadan, hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 4, 2022. Cikin jeren giyar karatuttukan wannan shine darasi na 13. Suna roƙon Allah Maɗaukakin sarki agajinsa ya sa mu yi daidai, mu karanta daidai, mu fassara daidai, ba mu ikon aiki da daidai har mu koma gare shi muna daidaitattu kuma yana mai yarda da jama'ar musulmi. In ba a manta ba, a jiya mun tsaya a lambar aya ta 30 da za mu tashi a 38, mun tsaya a 37, haka ne? Na.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah, lallai sani cewa lallai Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, ma'ana yana kai ɗauki, yana taimako, yana tsayawa al'amarin mu'minai game da ko yana tunkuɗe wa mu'minai sharri da makircin mushrikai. Lallai Allah shine matsayi a cikin al'amarin, sannan yana tunkuɗe dukkanin makirci da munafunci da duk abin da mushrikai ke kullawa, Allah yana tunkuɗe shi daga barin mu'minai. Inna Allah, lallai Allah, la yuhibbu kulla khawwanin, lallai Allah bayi son kulla khawwanin, duk wani mai ha'inci, kafu, mai yawan kafircewa ga ni'imomin Ubangiji. Wannan ayar tana gwada mana cewa lallai Allah Maɗaukakin sarki yana tunkuɗe wa mu'minai makirci da kutungwila na mushrikai game da abin da suke kulla wa mu'minai. Ma'ana Allah ya kame hannun mushrikai akan mu'minai. Inna Allah, lallai Allah, la yuhibbu, baya son kulla khawalin, duk wani mai yawan ha'inci, kafuru, mai yawan kafirci. Wannan yana nufin khawwan fi amanatillah, ma'ana mai yawan ha'inci gurin abin da Allah iba wa bawa amanarsa, kafurin li ni'mati, kuma mai kafircewa ni'imar Ubangiji. Sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa sun ha'inci Allah, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sanya dangane da abin da ya ba su, sai zama suna kafircewa, suna haɗa Allah da wani cikin ni'imar da Allah ne kaɗai ya musu. Domin kamar yadda Zajjaj yake faɗa, duk wanda ya ba da abun fansa, ya ba da wani abun kusanci, ko mu ce duk wanda ya ɗauki jini ya zubar, na'am, game da gumaka ko waɗansu ababen bauta, ya yanka wannan ba da sunan Allah ba, wannan khawwan ya haɗinci Allah. Kafu kuma ya kafirce wa ni'imar da Allah ya masa, domin ba waɗannan dabbobi ba ne, ba waɗannan gumakan ba ne suka ba shi wannan dabbar da zai yanka. Waye ne ya ba shi? Allah. To ya ambaci sunan Allah yayin yanka. Mun gano nan da kyau ko? Da haka duk wanda ya haka, lalle ya ha'inci kansa, yana neman kuma ha'intar Allah. Domin wannan dilalatul iqtiranin ayoyin bayan, domin dukkaninsu sun ɗauko bayanai ne suna magana dangane da abin da ya shafi yanka. Ko jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau? Duk abin da ya shafi yanka, to lallai ayoyin baya sun zo sun yi ta bayani a kai. To shine Allah madaukakin sarki yake cewa udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulim, ko ka karanta in udhina lil ladina yuqatiluna ko yuqataluna, duk ya halatta. Mutanen Madina da Basra da Asim suna karantawa da dhamma wa alif, sauran suna karanta adina ko udina. Mun gane wannan da ke ko? In an ce udina, an yi izini. Adina Allah, in an ce adina, Allah ya yi izini, an yi hazafin lafzul jalala. Mun gane wannan da ke ko? Lilladina yuqatiluna ko yuqataluna.
Lallai Allah ya yi izini ga waɗanda ake yaƙa, ko kuma ya yi izini ne wa mu'minai su yaƙi mushrikai. Mutanen Madina da Ibnu Amir da Hafsun suna karanta da fataha na ta'u, yuqataluna. Mun gane wannan da kyau ko? Yana nufin mu'minai su ne ake nufin da yuqatiluhumul mushrik, ma'ana mushrikai suke yaƙansu. Hamza ko kuma waɗansu sun karanta da ta, ya'ani yuqataluna. Mun gane, da kasr ta, yuqatiluna, su musulman su suke yaƙa, ay yuqatilul mushrikina ko yuqatilunal mushrikina, suna yaƙan mushrikai. Mun gane wannan da kyau ko? Da yawa daga cikin malamai masu tafsiri sun kawo da wani irin mushrikai ake nufi. Lallai mutanen Makka musulmai mu'minai sun kasance ana azabtar da su, ana cutar da su. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba su gushe ba suna jin kunci da tsikara da wahalar da su da ake yi, saboda yau za a zo a tunkudi wannan, a daki wannan, wannan a fasa mishi kayi. Suwa suke yin haka? Su kafirai mushrikai suke wa sahabban manzon Allah. Sai musulmai da suka yi imani sai su je su samu manzon Allah su ce, ya manzon Allah, ana cutar da mu, cutar ta kai matuƙa. Sai annabi ya ce musu, isbiru, fa inni lam umar bil qital, har yanzu ba a umarce ni da ɗauki fansa ba. Mun gane wannan da kyau ko? Har yanzu ba a ce ku fito da ɗauki fansa ba. Suka kai suka komo, wata rana ya ce, ku yi haƙuri, waɗanda suka yi imani kafin ku ana iya tona rami a zuba mutum a ciki, a binne shi, a bar iyakan shi, an ɗaure shi a ciki kuma an binne shi a cikin ƙasa. Sai a samu zarto a dinga fafurar kan shi tun daga ƙwaƙwalwan shi har a raba shi biyu. Hakan bai sa ya bar imaninsa ba, hakan bai sa kuma ya guje wa annabinsa ba. Da ku yi haƙuri har sai al'amarin Allah. Har dai a lokacin da Allah maɗaukin sarki ya yi umarni wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hijira. Bayan ya yi hijira, sai suka nemi takalar manzan Allah, sai Allah ya saukar da udhina lil ladina yuqatiluna ko yuqataluna bi annahum zulimu. Lallai tabbas yanke ba shakku an yi umarni, an yi izini yau kam ga waɗanda ake yaƙansu, bi annahum zulimu, lallai cewa sani an zalunce su ne ya kai su ɗauki makami akan waɗanda suka zalunce su. Mun gane wannan da kyau ko? Ko kuma waɗanda kuka ga sun ɗauki makamin nan suna yaƙan mushrikan nan, sai ki karanta shi yuqatiluna, ay yuqatilul mushrikina, yuqatiluna al mushrikina, suna yaƙan mushrikai ne bi annahum zulimu, saboda an zalunce su. Shi yasa Allah ya izinin su fito su yaƙi. Mun gane wannan da kyau ko? Mujahid yake cewa wannan ayar ta sauka ne akan waɗansu mutane daban waɗanda ƙirgaggun mutane ne. Mun gane wannan da kyau ko? Sun fita domin yin hijira daga Makka zuwa Madina, sai ya kasance an hana su. Aka yi aka yi, kafirai suka daɗe musu hanya. Allah Maɗaukakin sarki sai musu umarni kan cewa lallai kafiran nan sun zo sun matsa musu su ɗauki makami su ɗaukan sa a kansu. Bi annahum zulimu, saboda sababin an zalunce su, wa atadaw alaihim bil idha, Sannan an shirya gona da iri a kansu dangane da cutas wanda ake yi musu. Wa inna Allah, lallai sani dai Allah, ala nasrihim laqadir, ay laqadirun ala nasr. Lallai Allah mai iko ne, mai ƙarfin buwayar mulki ne wurin taimakon waɗannan mu'minai. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa musulmai nasara. Ku dubi abin da ya faru a Badar. Mun gane wannan da ko yadda aka yi yaga da al'amuran kafirai, aka kama manya-manyan kafirai, aka sanya su a matsayin bayi, aka kashe gingima gingimansu wanda ake ji su. Sai Allah ya ce allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin, su ne waɗanda aka fitar da su daga gidajensu bighairi haqqin, ba tare da wani dalili ba, ba tare da wata gaskiya ba, ba tare da wani abu na laifi ba. Waɗansu suka ce a'a, wannan alladhina ukhriju badal. Mun gane wannan da ke ko? Daga anil ladina can sai aka kawo alladhina ukhriju, wanda aka fitar da su min diyarihim bighairi haqqin, an fitar da su ba tare da sun kashe kowa ba, ba tare da sun tsangwami kowa ba, ba su ce ta tabar magare ta ko. Mun gane wannan da kyau ko? Illa an yaqulu rabbuna Allah, kaɗai laifinsu sun ce Ubangijinmu abin bautanmu shine Allah kaɗai. Ba a fitar da su daga gidajensu ba sai dan sun ce Allahu rabbuna ko rabbuna Allah wahdahu, Ubangijinmu shine Allah shi kaɗai. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, da ba dan Allah Maɗaukakin sarki yana tunkuɗe sashin mutane da wasu sashi daga cikin mutane ba don yin jihadi da tsaida haddodin Allah ba, lahuddimat sawami ko lahudimat sawami. In an ce lahuddimat sawami, da an rurrusa kaimomi, bukkokin masu ibada cikin nasara. Mun gane wannan da ke ko? In an ce huddimat kenan rurrusawa, lahudimat da an rusa. Wannan bin tashdid, wannan bin takhfif. Mun gane wannan da ke ko? Da haka da an rurrusa sawami. Sawami shine bukkoki, wuraren bauta na nasara, ruban suke. Mun gane wannan da ke ko? To me jam'i ne na sauma'a. In an ce sauma'a ko idan an ce sawami jam'i ne na oho. Ɗakunan buka ko ba sai da aka yi bulok aka zo aka soma 4 ba, wancan kuma ba a zagaye yake kaman o ba, shi ne suke cewa oho. Mun gane wannan da ke ko? Asawami. Mun gane wannan da ke ko? Su sawame shine wanda rubanai suke zama, kamar yadda Katada yake cewa sawame as-sabi'ina, su ne sabi'awa masu bautar rana da masu bautar taurari ko mala'iku suke zama. Wa bi'un shine ɗakunan da nasara suke bauta a ciki, shine bi'atin kan lafazinsa kenan. Mun gane wanda da kyau ko? Kaga kenan coci coci. Wa salawatun, da kuma wuraren bauta na kiristoci, shine salawat, wuraren bauta na ne na kiristoci. Saboda na Yahudawa an kira shi da abunan da kana'is. Mun gane wanda da ke kaga coci coci kenan. Me yasa? Saboda Ibraniyanci yarensu yana kiran saluta shine mai salawat. Church kenan.
Wurin bauta sai su ce saluta, domin za ka samu yaren yana kama da Larabci, domin yaren Yahudawa yana ɗan shigogo da mai, saboda su ba su da sinin, sai aka bar musu mai shi. Yanzu idan za su ce "Assalamu alaikum", sai su ce "Shalom khair". Mun gane wannan da ke ko? Allah sai su ce Eloi madadin Allah. Eloi, Eloi, lama sabachthani, my God, my God, what have you forsaken me? Ma'ana kalma ce ta roƙon Ubangiji, ya Ubangiji, ana cutar da ni, ina Annabi Isa. Wannan kalma ce ta asalin yadda yaren Annabi Isa ɗin yake. Mun gane wannan da kyau ko? Su ne Banu Isra'ila. Wa masajidu, dan kuma masallatai namu. Sannan ba a kiran masallaci ya je masjid sai ya zama an gina shi an rufe shi, sai a ce masjid. Amma idan ya zanto ba a rufe shi ba, sai a ce da shi musalla. Wa masajidu yuzkaru fi hasmullahi kathira, da an rusa waɗannan ɗakuna na Allah ma da ake ambatan Allah mai yawa a ciki, yana nufin guraren bauta na musulmai daga cikin al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ma'anar ayar, da ba don Allah maɗaukakin sarki yana tunkuɗe sashi mutane da sashi ba, to da kowace shari'a idan ta zo, mun gane wannan da kyau ko, da an rushe dukkanin guraren bauta na annabawan asali. Amma musulunci sai ya ce ko da an je za a yi yaƙi, to kar ku rusa coci, kar ku kama fastoci da fada-fada da suke cikin cocunansu ku kashe su. Waɗannan ku ba wa cocunan tsaro, ku ba wa kuma fastoci da fada-fada ɗin tsaro. Haka musulunci ya koyar. Amma su a cocin ba haka suka faɗi yadda musulunci yake ba, sai suka ɗura matsananciyar gaba a kan musulmi da musulunci. Kaga mu kuma musulmi aka ce idan sun shiga, duk wanda ma ya shiga coci kar a taɓa shi, kar a sare bishiyoyin gari, kar a taɓa mata, in ji mai gidan, kar a kashe yara ƙanana, kar a kashe tsofi, kar ku yi musula idan kun kama su. Ina ma'anar musula? Shine a yanka mutum kisan gilla, ana yanke gaɓoɓin shi into pieces. Duk musulunci ya ce kar ku musu haka, ku girmama gurin bautarsu, kuma ku girmama mutanensu idan kun zo yaƙarsu. Sai dai idan an samu fastocin da fada-fadan da matayen su ma suna kai ɗauki, kuma suna rusa al'amuran musulmi, suna munafunta, suna zuwa suna aika-aika a kan mu'minai musulmi, nan kuma sai ku daga takobi a kansu. Amma in ba haka ba, musulunci ya hana wa ya fita. Wannan shi ne sai Allah maɗaukakin sarki ke bayyana cewa kaga da kenan a zamanin Annabi Musa an rurrusa cocinansu, zamanin Annabi Isa an rurrusa sauma'a sauma'a, abin nan, bukokin masu bautansu, a zamanin Annabi Muhammad kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallama da an rurrusa masallatai. Amma haka Allah ke tunkuɗe sashi waɗanda suka yunƙura domin yin wannan da sashi. Ibn Zaid yake cewa bisalawat salawat ahlul Islam. Mun gane wannan da ke ko? Wa salawatu shine ya ce sallah yake nufi nan, ba salawat wuraren kanisa ba, ma'ana ba coci ba ko kana'is, jam'i na coci. Mun gane wannan da ke ko? Wala yansuranna Allahu man yansur, tabbas haƙiƙa lalle Allah zai taimaki wanda ya taimake shi, ma'ana Allah zai taimaki addininsa, zai taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Me yasa ka anna sa'ilu sa'ala? Me yasa Allah zai haka?
Domin inna Allah, lallai shi Allah, laqawiyyun, ma'abocin ƙarfi ne, azizun, buwayi gagar misali. Duk abin da Allah zai yi, maɗaukakin sarki bayi jin tsoron komai, bayi jin tsoron kowa. In ya halakar da al'umma, babu wani kotu da za ka kai ka ce kama ka Allah. Ina ba Allah. In yi abu sai ce faƙadarna wa ni'mal qadir, sai muka kaddara, madalla da musu Allah fadayi. Ya isa ka gane Allah daban. Mun gane wannan da kyau ko? Alladina in makkannahum fil ardi, su ne waɗanda idan mun ba su nasara, muka ba su rinjaye, muka tabbatar da su a ban ƙasa, aqamus salata, sai su tsaye da sallah, tsayuwar sallah irin wacce ta cancanta, da sharuɗanta, da rukunanta, da farillanta, da sunnoninta, da mustahabbanta. Wa atau, na'am.
الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Na'am.
وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور.
Allah madaukakin sarki ya ce alladhina in makkannahum fil ard, su ne waɗanda idan muka ba su nasara a ban ƙasa, muka tabbatar da su a ban ƙasa, muka ba su nutsuwa, to aqamu sala, sai su tsayi da sallah, wa atau zakata, kuma su ba da zakka. Mun gane wannan da kyau ko? Kaga alladhina in makkannahum fil ard kenan. Allah madaukakin sarki ya ba su iko, ya ba su nasara a ban ƙasa, sai su tsaye da sallah, wa atau zakata, su ba da zakka, wa amaru bil ma'rufi, su ci gaba da umarni da kyawawan ayyuka, wa nahau anil munkari, sai su hana aiki kyakkyawa, ma'ana aiki mummuna, ƙazantaccen aiki. Zajjaj yake cewa makkannahum fil ardi ay nasarnahum ala aduwi. Duk lokacin da Allah madaukakin sarki ya bawa mu'minai nasara akan abokan gabansu, har suka zanto sun karɓi ƙasa ko sun tsaya sun tabbatar da cewa ƙasa yana hannunsu, kamar yadda Katada yake cewa su ne sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhassan yake cewa su ne waɗannan al'umma ɗin baki ɗaya. Mun gane wannan da ke ko? Kaga sai su tsaye da sallah, su ba da zakka, su yi umarni da kyakkyawa, kuma su yi hani da mummuna. Wannan shine ɗabi'ar malamai, ɗabi'ar mutanen kirki, ɗabi'ar masu son zaman lafiya, ɗabi'ar Ahlus sunna. Duk lokacin da suka samu sarari, sai zama a zo a koyar da jama'a ya Annabi ke sa. Ku fitar da zakka, sai su fita. Su yi umarni da kyakkyawa, domin da haka za a samu kuɓuta. Su yi hani ga mummuna, domin an aikata za a shiga wuta. Mun gane? Sai Allah ya ce walillahi aqibatul umur. Lallai ƙarshen al'amuran kowa da kowa, da waɗanda suka yi imani, da waɗanda ba su yi imani ba, da waɗanda suka kasance sun shige gona da iri, da manya-manyan masu mulki. Mun gane wannan da ke ko? Kowa al'amarin shi ɓatacce ne, kaɗai na Allah shine mai wanzuwa. Walillahi aqibatul umur. Lallai ƙarshen al'amuran halittu da yana komawa zuwa ga Allah. Ina ma'anan ƙarshen al'amuran mutane gaba ɗaya, halitta yana komawa zuwa ga Allah, saboda Allah zai kashe kowa. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ba abin da zai rage sai kuwa ya mulkin Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki buwaye ga misali. Jama'ar musulmi, ko mun gane wannan gabar da kyau? To ashe kenan duk yadda za ka yi, ka sani ba mabauɗa, ba makuta, ba mahaura, ba katanga daga gurin Allah, sai an koma gurin Allah. In ka Ka bar Allah, gurin wa za ka na ka gama gudunka, ka gama duk abin da za ka yi, ina dai za ka koma? La malja wa la manja minka illa ilaika. Allah ka samu dace. Sai Allah ya ce wa in yukadzibuka.
وإن يكذبوك فقد كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وقوم لوط وأصحاب مدين وكذب موسى فأمليت للكافرين ثم أخذتهم فكيف كان نكير.
Wa in yukadzibuka, kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, idan suka ƙaryata ka su kafiran Makka, su mushrikai, faqad kadzabat qablahum qaum Nuh wa 'ad wa Thamud. Haqiqa qaum Nuh, mutanen Annabi Nuh, wa 'ad da Adawa, wa Thamud da Samudawa, kadzabat qablahum, sun ƙaryata kafin naka mutane sun ƙaryata wani da muka sauka da masa. Wannan malamai sai suka ce Allah ne yake lallashin zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya nemi masa ta'aziyya, yana sassauka masa zuciyarsa, yana rarrashinsa. Allah ke kar ka damu don sun ƙaryata ka, kar ka ji komai don kayi wa'azi sun ce kaza, sun ce kai mahaukaci ne, kai boka ne, kai mai sihiri ne, kai kaza ne. To idan sun ƙaryata ka, ai kafin kai mun turo manzanni a cikin danginsu, ‘yan uwansu sun ƙaryata su kamar yadda kai ma suke ƙaryata ka. Mun gane wannan da kyau ko? Sai Allah yake cewa sun ƙaryata Annabi Nuhu, shine Abul rusul, ma'ana a cikin manzanni shine top in set. Domin kanan nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu nabiyyina mubashirina wa munzirin. Ay kana nasu ummatan wahidatan fakhtalafu. Al'umma da tana tsaye kan addini guda ɗaya, sai suka sassaɓa, wanda ya ce zai bauta wannan, wanda ya ce zai bauta wannan. Fa ba'atha Allahu nabiyyina, sai Allah ya ci gaba da turo annabawa, mubashirina wa munzirina, suna masu bishara da samun aljanna in an bi su, wa munzirina, suna gargaɗi da shiga wuta ga duk wanda ya saba musu. Mun gane wannan da kyau ko? To shine Allah yake cewa to sun karyata na farkon ma, shine wa? Annabi Nuh, da harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shine wa awwaluhum Nuh, na farkon su Annabi Nuhu, wa akhiruhum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ƙarshen su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka Adawa da Samudawa, Allah madaukakin sarki ta ba mu labari waɗannan fakanu yanhituna min aljibali buyutan farihin. Su saboda tsabar technological advancement a zamanin, suna iya fafurar dutse, su yanka dutse, su yi faluna manya na alfarma, su gina gidaje manya, amma a ina? A jikin duwatsu. A yi windo, a yi ƙofa a gurinsa, a sa guraren da za a dinga sa a ci balbal, a yi wuta da komai, daga nesa kana ganin ƙasa. Wannan lantarki da kuke gani, da a ci balbal ake nema, ko a samu auduga a tifke audugan, sai a zuba mata mai. In an zuba mai a cikinta, sai a rufe da gilashi, wurin zamanta daban, sai a sa gilashi. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya soma misali, Yana ba da misalin irin wannan, yana magana akan zaitun. Ko shajara mubaraka zaituna la sharqiyya wala gharbiya yakadu zaituha yudhi'u walau lam tamsashu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha. Shi kanshi mayin ya kai yayi haske. Mun gane wannan da ke ko? Ina kake gani kuma an sa masa wuta a jikin shi, cin shi na daban. Shi yasa a ci balbal yanzu haka idan ka rasa wuta a ɗaki, kana da auduga, to sai ka tufke auduga. Kana da man gyaɗa? Eh, ɗebo man gyaɗa ka saka, ko da kuwa wannan man gyaɗa ɗin a marfin kwano ne, sai ka tsoma audugar, ka fitar da ɗan bakin audugar, sai ka cinna mishi wuta, sai ɗakin ka ya dinga haske. Shi ne daga baya aka koma aka mai da shi fitila da kananzir. Mun gane wannan da ke ko? Kaga kenan wannan ci gaba ne. Dukkaninsu sai suka saba wa annabawa, suka saba wa manzanninsu, sai Allah ya halakar da su. Waɗannan Allah ya halakar da su da tsawa, waɗannan kuma Allah ya halakar da su birihin sarsarin atiya, sakharaha alaihim sab'a layalin wa samaniyata ayyamin husuma, fataral qauma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya. Sai Allah ya ce, Allah gagara ba dan gagara buwaye gagara misali da ya gama bayyana su, wallahi da ba don Alƙur'ani ba, ba wanda zai bayyana ba. Tuni waɗannan Allah ya turo mala'iku, ya tura mala'ika ya ce a je a yi tsawa a kansu. Ya zo kawai tsawa sai ya koma, kowanne sai da ya faɗi ya gurfana sannan ran shi ya fita saboda tsabar bala'in tsawa. Wannan za ka same shi a kan kayan shi ya sa mudu zai auna, wannan a shagon shi yana zaune, wannan a ina, duk sun durƙusa. Mata ta kama hanyar kicin sai ta durƙusa, ga wutar na ci har ya gama ci, wannan yana kaza, wannan yana kaza. A inda tsawar ta same su a nan suka durƙusa. Kaf garin za ka shiga har ka tsarga garin ka fita, babu mai motsi, amma ga awali, ga akusa. In ka shiga ɗakunan gajere, ga shimfiɗin gadaje, ga komai, amma babu kowa a garin. Allah ya halakar da kowa. Waɗannan kuma daman suna kusa da tudun yashi, shikenan suna nan da matsala ta yi matsala, sai Allah ya turo iska, sai mai da su gunduwa-gunduwa, sai sheƙe ƙasan gefe kawai, sai rubuce su, sai rufe, sai ya ce fa tara da ya annabi, kana ganin rabuwar su tun da muke fushi muka musu wannan aika aika. Wala ya khafu uqbaha, kuma ba yin tsoron me zai biyo baya. Ya kake ganin in naka ya zo ya taɓa ka? Na? Mun gane wannan da ke ku? Ya kake ganin murkusan da kake mishi? Kana jin akwai gayyar wasu cinnaku da za su kawo attack? Ha? To ka dubi mahaliccin kowa da kowa. Sai ce inna batasha rabbika la shadid. Kamun Ubangiji yana da tsanani. Me kamun da ya ce kamun nashi yana da tsanani, to shi ya ce tsanani. Kai a wani hangen ka kake ya irin kamun wanda yake da ƙarfi irin na Allah ce kamun yana da ƙarfi. Lallai kamun Ubangijinka la alimun shadid, mai raɗaɗi ne kuma mai ƙarfi, mai tsanani. Wa qaumu Ibrahima, da mutanen Annabi Ibrahim, wa qaumu Lutin, da mutanen Annabi Lut, Me yasa aka haɗa su wuri guda? Saboda shi Annabi Lutu almajirin Annabi Ibrahim. Fa amana lahu Lut wa qala inni muhajirun ila rabbi. Sai Annabi Lutu ya yi imani da wa? Da Annabi Ibrahim. Kenan ashe zamani ɗaya za a iya annabin Bauchi daban, annabin Gombe daban. Lokacin da aka zo za a halakar da mutanen Annabi Lutu, sai mala'iku suka biyo gidan Annabi Ibrahim, wai saboda sun iso da wuri. Da aka ce su je su yada zango a gidan Annabi Ibrahim, kan da yamma su karasa. Eh. Shikenan Annabi Ibrahim yana ganin baki ya ɗauka maciya ne, sai je kama ɗan maraƙinsa ya yanka. Mun gane wannan da kyau ko? Ya kawo ya ba su, sai ga hannayensu za ta su in fa'auje su fi nasu, sai tsoro ya kama shi. Sai suka ce la ta fasaka da su, mu in an aiko mu ne mu je mu garin Annabi Nuhu isa, inda aka ce mu biyo nan mu maka bishara mu ɗan yada zango, lokacin isan mu ne bai yi ba. Kuma aka ce mu ce matarka za ta aihu, ji Allah. Wa basharnahu. Mun gano wannan da ke ko? Ga Ishaqa, ga Yaquba, duk aka musu albishir, ga Isma'il. Duk aka yi wannan. Matar ta tsufa, shi kanshi bai wa kanshi kaciya ba sai da ya shekara 80 Allah ya umarce shi ya je. Ya je yi wa kanshi gaji ba. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe shi badaɗi. Ya ce duk abin da muka ɗauke shi muka ba shi ya cika mana alkawarin mu, ji Allah. Aikin da muka sa Ibrahim duk ya bar. In ji wa, in ji mai Allah. Haka ya je shi ya sanya jikin shi a kan dutse, ya ɗauko gatari ya sare don ya cika umarnin Allah. Ba jarraba wanda Allah bai wa Annabi Ibrahim. Ya sha ya shanye. Wa mar'atuhu qa'ima fa dhahikat. Matar shi tana tsaye kawai, shikenan sai ga al'ada ya yanko mata. An yi refreshing din ina mahaifa, ina ruwan Allah. Sun leƙa wai mahaifin bayi da inci nawa nawa, sai ya ba ka sa roba don ta toshe. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni, saboda yana buƙatar wani ƙwai daga jikinta, yana so ya gana da shi in kiyama ta tashi. Sai Allah ya sauke kwan, sai a cire robar, sai maniyyinka sai ya isa ya kyankyashi wancan. An tashi fitowa, yaron ya fito muku da robar a hannu, ya zo zai yi aikin Allah bai ka saboda aiki. Mun gane wannan da kyau. An ce wani ya yi matarsa family plan shekara 6 jama'a, da ta tashi sai ta yi ciki, sai ta aiko ɗan uku carry over. An yi haka, kaga kenan shi an gama bishara, sai hankalin shi ya tashi, ya tuna akwai wanda ya imani yana gani. Qala inna fiha luta, qalu nahnu a'lamu biman fiha. Mu an ba mu lissafi da wanda za mu tsaya, to ai ba aikin haka kawai ba. Nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu wa ahlihi illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Lanunajjiyannahu, wallahi tabbas yanke ba shakku za mu tseratar da shi, wa ahlahu, da iyalansa, illa imra'atahu, sai dai matarsa, Kanat min al-ghabirin, tana cikin waɗanda aka shuɗe su, dole ita ba za ta sha ba. Kaga tun daga nan an ba da jawabin abin da zai faru a can. Kaga rai kenan, ba rai yana son masoyinsa ba. Kar ku je ku halakar, a cikin ta akwai Lutu. Ya ce to abin da sa gaba. Eh, masu abin ne. Eh, yasa Allah madaukakin sarki da suka isa garin, sai 'yan garin sai suka dinga cubayu, suna dandazo, suna cewa wasu kyawawan samari sun shigo nan. Ji Malam Kala Rawi ya ce wani yana nuna Azra'ilu, yana cewa da wanci ne. In gane wannan da kyau ko? Qala haula banati in kuntum fa'ilin. Ce idan buƙatar biyan buƙata kuke, ga 'ya'ya mata, ba yana nufin banati 'ya'yaye na ba, a matsayin shi na uban al'umma, to duk wata 'ya a ƙarƙashin shi ya zama uba da masu. In kuntum fa'ilina, idan akwai abin da za ku buƙata, ku aure su, ku zauna da su. Hankalin shi ya tashi, sai suka ce kai, mu manzannin Ubangiji ne, ba wa mutane ba ne, mun yi shiga ne aka Allah ya ce musu so duniya. Yau to ina sifan mala'ika za ta shigo, aka ce mala'ika kai in ya sa kafar shi kamar ka sa kwaba ne. Kwaba shi jama'a, in ka sa ɗaya ka taɓa ganin side ɗinka kuma ka ɗauko wani ƙafa ka zurwa a ciki? Ƙafa ɗaya ya ishi duniya, ma ƙarar ta za ta tashi. Kuma ya alamu junuda rabbika, sai aka mai da su jumla da siffa irin ta ɗan adam, saboda za su zo ne su kwana a gari. Suka ce a ai da asuba duk yanayin duk abin da asuba muke alaysa su bi ƙarfi ba kan ba nan kusa take, kwantar da hankali. Fa asri bi ahlika bi qit'in min al-layl wa la yaltafi, ka ɗebi iyalan ka kawai ku fita da daddare, kar ku kuskura ko waiwayawa ku, domin in kun waiwaya matsala ce, mu kuma za mu ciccibi ƙasar ne. Waja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan. Kajifa malaman tafsiri suka ce da aka ciccibi ƙasar, aka yanki ƙasar, aka yi sama da ita, sai da ta je sun soma jin tasbihin mala'iku sama na farko. Ya ka ce ku kifa ta, suka kifa ta, kuma aka ce a yi lugudan wuta, a buɗe tankokin sama na bala'i, sophisticated weapons, biological ones, a zo a musu lugude. In ji wa, in ji mai abu. Aka zo aka raga-raga da gurin, aka ce har yanzu ko tsuntsu ba ya gyattawa da garin. Me yasa? Saboda ruwan lugudan bala'i, ba a ƙara wani rayuwa ba a kan ƙasa, saboda aiki na luwaɗi da suke. Musawwamatan inda rabbika, an riga an yi alamomi daga gurin Ubangiji cewa wannan dutsen ga mai sunan, ga yadda yake, in ta je dutsen kar ta faɗa kan kowa, kan shi za ta faɗa. Kun ƙara jin ɗuriyarsu. Wa ashabu Madiyana, da mutanen Madiyana, mutanen Annabi Shu'aib, wanda su kuma sun tauye mudu. Yanzu wani irin tauye mudu ne ba a yi? Mun gane wannan da kyau ko? Wa kuzziba Musa, kuma annabi kar ka damu, Annabi Musa ma an ƙaryata shi. Fa amlaitu lil kafirin, to haka nake ɗan ɗaga kafa wa kafirai. Thumma akhadtuhum, sannan na kama su. Fa kaifa kana nakir? Da Allah tambayi yaya irin kamuna yake. Fa kaifa kana nakir, ya narkona yake? Tambaye su. Akwai mai ba da jawabi? Wa ka ayyin min qaryat, ya karanta lokaci ya yi ne.
Abubuwan da muka faɗa daidai, Allah ya ƙara mu cikin lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana. Hadha billahi tawfiq. Ban sani ba akwai.